نفحات أنسية، فشدى البلبل ألف تحية، وبدا البدر الليلة شوقا.
Anan yin wannan abubuwan da kuke ganin Allah ya yi, kaga kenan wanda zai amfani da abincin Allah ya ci ya koma ya bauta ma wani Allah, hakika ya ɗauko faɗan da ba za ta kare ba tsakanin shi da Ubangiji. Ina fata an gane. To da haka mutane su lura, shi yasa yadda kake ganin shirka labarin ta kake ji, amma shirka ta yi dama-dama da mutane. Yanzu mutane fa kowa ya saki Allah. Ɗan siyasa yana ganin ba zai samu nasara a siyasarsa ba sai ya je wajen boka ya sa masa hannu. Mace tana ganin ba za ta yi nasara wajen mallakan mijinta ba sai ta je wajen boka ya sa mata hannu. Mutum yana ganin ba zai yi nasara wajen maganin maƙiyansa ba ko ya fi ƙarfinsu wai sai ya je wajen boka. Da haka aka gama da mu. Kana ganin kaman wai yanzu an yi nisa a wai kaman mutane sun fahimci addini ko? Ba za ka gane cewa har yanzu ba a je ko ina ba sai matsala ta faru. Yanzu nan za a ce mutum yana da naira 500,000, ya waye gari sama ko ƙasa ya rasa kuɗin, an sace. Kaga hankalin shi zai mummunan tashi ko? To babban abin da shedan zai fara zuwa ya kawo masa ya ce kar ka yarda, yi ƙoƙari sai an duba kuɗin, a duba wanda ya sace. Ni kaina akwai wani ɗan iskan boka da namiji kata kata, ko wata mata wai fa an mata satan naira 50,000, wai sai ta je wajen bokan da yake muna da alaka da matar, wai sai ta je wajen bokan wai a duba mata kuɗin, sai bokan ya bata fatawan cewa kuɗin yana nan a gidan da kike da. Na ce shi dan uban bokan idan yana nan a cikin gidan da yake ya nuna mana me zai sa ba zai faɗi sunan wanda ya ɗauka ba kawai a huta. Wai ya ce ai yana nan a cikin gidan. Muka je aka taso bokan sai da aka zo da shi. Ɗin nan kunamai a jikinsa, ga kunama a kansa, kunama na ta yawo, wai shi boka. Ya ce idan da gaske aikin da kake yi da gaske ne, ka gaya mana da zai kuɗin. Ai ba cewa wai sai ba da wani zobe wai ta sa ba kowa a hannunta. Wai idan ta sa ma kowa a hannunta zai nuna masa wanda ya ɗauki kuɗin. Wai zoben zai riƙa jujjuyawa zai hana wanda ya ɗauka tashi hankali. Wai dai ita matan yana ta ce ku kawo hannun ku sa muku. Na ce kai malam in banda iskanci irin naka ka zo ka ce wai zaka ba da wai zobe, to billahi lazi sai mun je police station za ka gane baka da wayo, saboda an samu wata zoben ya ci mata hannu, tana sa hannu kuma ya ta ciwo, kuma ƙarya yake yi fa. Kuɗin ma gaba ɗaya ma ba a gidan ya bace ba, amma ta je wajen shi ta je ya ba ta wani zobe da aka zo ana ta bala'i. Ba za a gane mutane ba su san cewa ma wai Allah na nan ba ma tukunna sai bala'i ya faru. Ai ba a gane mai tauhidi sai bala'i ya faru. Ba shine Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, sai ya ce bi wala ya'lamanna al-kadhibina. Ai na taba kawo labarin.